Mu kiyaye abubuwan da aka gaya mana, domin gashi yana faɗi cewa ana yi mana gori. To duk wanda aka yi gori means akwai wani challenge a gaban mu kenan. To don Allah mai haƙuri mu dinga kiyayewa kasa a cikin masallatan mu, domin in mun kiyaye din, mu ma zai zama mana abin alfahari. Ba an ce lallai dole sai ka yawo shi a inda zaka shigo masallacin nan, mu yi ƙoƙari dai mu dan sa koyaya. To Allah mu kiyaye wannan abin da shugaban mu ya sanar da mu. A gurguje za mu gabatar da Malam Mustapha Adunga, wanda shi ne zai gabatar mana da lecture da kuma mai lecture insha Allah. Malam Mustapha, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد الحادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Wannan program ne na musamman, ko in ce ɗaya daga cikin tsarin program da Jam'iyyatu Ansaruddin a Tijjaniya ta shirya na goron sallah da take gabatarwa a wannan gari na Abuja da kewaye, wanda ina kyautata zaton wannan shine na ƙarshe wanda an tsara shi akan za a yi shi rana ita yau ne ta gabata, amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya ba a samu gabatarwa ba, aka ɗaga zuwa yau. Yau a 18 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam 1442, shi yayi daidai da 30 ga watan biyar miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021. A taken wannan muhadara na wannan rana shine Tijjaniya da Faida. A wannan topic ne mai matuƙar muhimmanci a wannan zamani da muke ciki, saboda yanayin nisanmu da haɗuwarmu da juna, al'ummar musulmi nake nufi, haɗuwarmu da juna a saboda wasu dalilai da abubuwa da yanayin zamani ya zo mana. A musulmi yana kallon ɗan uwan shi musulmi a wani abu daban wanda ba haka shi musulmin yake ba. To wannan yana da kyau a irin wannan zamanin a mu ɗan uwanmu Tijjanawa su san menene ɗariƙar Tijjaniya, menene ba Tijjaniya ba. Idan an ce faiza, menene faiza, menene kuma abin da ba faiza ba. Wanda suke ba Tijjanawa ba, yan uwanmu sauran musulmi, idan an ce Tijjaniya ko an ce ba Tijjane, su san me ake kira da Tijjaniya kuma wa ake kira ba Tijjani. Idan an ce ɗan faiza, me ake kira faiza kuma wane ne ɗan faiza? In ban manta ba, zan washi a mai muhadara, babban jagoranmu Maulana Prof Ibrahim Ahmad Maqari Sa'id, ɗan tuni kaɗan a cikin wani program ɗinsa da ya gabatar kamar shekara 5 baya, cewa mu 'yan Tijjaniya kashi uku ne. Akwai 'yan Tijjaniya wanda wato kashi uku, akwai 'yan Tijjaniya wanda suke riƙe da lazimi da wazifa da zikirin juma'a, wato suna riƙe da wurdan ɗariƙa da kuma sharuɗan ɗariƙa. Tun da dama shi ɗariƙa shurutun ne wa aurat, kamar yadda Maulana Sheikh Ibrahim Sale ya faɗi a wani littafinsa. To akwai 'yan Tijjaniya wanda suke riƙe da wannan ahadin, shurutun wa auratun, ba su wasa da shi, a suna nan. Akwai kaso na biyu, su ne za ka iya kiransu masoya ko supporters, wanda su sun ɗauka abin da ake kira ɗariƙa kawai shine jin waƙoƙi, zuwa taron zikiri, zuwa taron maulidi, taron maulidin ƙasa, riƙe carbi mai alama, liƙa hoton Shehu, da dai irin waɗannan abubuwa da yawa da tarinsu da ire-irensu. Sun ɗauka kasancewa kaɗan Tijjaniya kawai ka zama masoyin 'yan Tijjaniya ko kuma mai yin wani abu wanda 'yan Tijjaniya suke yi. To wannan ma suna nan, in dai suna da soyayya ta gaskiya kuma ba su zame kafa ba, insha Allah za mu jiya suke. Sai kaso na uku, su kuma su ne wanda suna cikin 'yan Tijjaniya ɗin, misali suna kiran kansu ko ana kallon su 'yan Tijjaniya, amma lalle kafansu ta zame, a ba su Tijjaniyan, Kuma ballantana ma su zama 'yan faida ɗin, wanda kuma Maulana Shekul Islam radiyallahu anhu ya yi maganan su ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To wannan dai shi ne na yi ɗan tuni ne wa Maulana Prof, saboda shi zai gabatar mana da muhadara, kuma alhamdulillah ga shi ya iso tuntuni. Saboda ƙurewar lokaci kawai kai tsaye zan miƙa abin magana zuwa gare shi, wanda dama an kira ni don gabatar da shi ne domin mu ji wannan muhadaran. Tana da matuƙar muhimmanci a wajen dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya, ba sai ɗan Tijjaniya ba. Ya kamata har wanda ba ɗan Tijjaniya ba ya san me ake kira Tijjaniya, kuma wane ne ɗan Tijjaniya, kuma me ake kira faida, kuma wane ne ɗan faida. Sai mu karkaɗe kunnuwanmu domin jin wannan karatu mai matuƙar tsadan gaske, wanda zan iya cewa kusan shi ne awwalu min nau'ihi a wannan garin na Abuja. Ko dai an yi a baya, to an daɗe ba a mana irin wannan karatun ba, musamman kuma daga wanda shi zai gabatar mana da karatun. Allah ya kara masa lafiya. Abin da ya sa ban faɗi wanda suke zaune ba, ba aiki na ba ne, na san an riga an faɗa, shugaban ciyaman na ita jam'iyyatu Ansaruddin da kuma shi wanda ya gama mana magana yanzu akan muhimmancin kiyaye doka, a Honorable Speaker Gali Umar Na Abba, da dai sauran wanda suke zaune. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya amfane mu da karatun da za mu ji, Allah ya bar mu akan gwadabe, ya bar mu akan tafarki, Allah ya kara maulana lafiya. Na maulana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shugaban wannan zama mai albarka, mai girma Honorable Speaker Ghali Umar Na Abba, shugaban wannan ƙungiya mai albarka wanda suka gayyace mu, masu masaukinmu kenan a yau, Dr. Rajab Na'ibi, Imam Ratib na wannan masallaci mai albarka, Khalifa Ibrahim, shugaban masallacin gaba ɗaya kuma khalifan Shehu radiyallahu anhu a wannan gari, wanda yake ko da baya tare da mu a wannan wajen, a dukan mu bakinsa ne, Sheikh Muhammad Suru, shugabanni gaba ɗaya da 'yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maudu'in da aka yi umarni a yi magana a kai, babu shakka maudu'i ne da ba za a iya wuce gona da iri cikin bayanin muhimmancinsa ba. Duk da an tsara za a yi a satin da ya gabata, amma uzuri ya sa an ɗaga zuwa wannan satin. A wannan satin ma ina da uzururruka har uku. Uzuri na farko, bana gari da safen nan dai dole aka yi ƙoƙari aka shigo. Uzuri na biyu, ina da wani taro a yau kafin sallan azahar. Uzuri na uku, bana jin daɗi. To dalilin haka na nemi ɗan uwa Sayyid Munir Adam, na ce ya zauna stand by, ban san abin da Allah zai yi ba, ya shirya domin ƙaddamar da wannan muhadara. Allah ya sani, wallahi tun da aka faɗa min maudu'in nan har zuwa yanzu ba abin da na tuna don ƙaddamarwa. Amma na san maudu'i ne da koyaya aka ce mutum ya ce wani abu ba zai rasa abin da zai ce ba. Don haka kila za a ji ƙaddamarwar tawa ba ta inda aka zace ta ba. Idan aka ce Tijjaniya, Aka ce faida, a fahimta na shine bibiyan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sau da kafa, bibiyan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama cikin istigraƙin sa, cikin shuhudi. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Bibiyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cikin istigraƙinsa, cikin shuhudi. Falanaqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin, wallahu wasi'un alim. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Aynama tuwallu fa thamma wajhu Allah. Da sauran ayoyi wanda haƙƙaƙa ma'anansu, wato ba matsalan saɓani ba ne cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ya fi kowa haƙƙaƙa ma'anoninsu. Bibiyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin raf'ul himmati an ma Allah, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, da sauran ayoyi da suke nuni da istilami da istigraqi cikin shuhudin Allah subhanahu wa ta'ala da raf'ul himmati an masu wallahi subhanahu wa ta'ala. Na aka ce ɗariƙa, aka ce faida, baya nufin komai a fahimta na sai wannan. So da yawa mutane suna fahimtar bibiyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama cikin ɗaya ko biyu daga ukun da ya wajaba a bi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a ciki, shine aqwaluhu wa af'aluhu wa ahwaluhu. Ahwaluhu ɗinnan sallallahu alaihi wa sallama ya ganta da ahwaluhu ma Allah subhanahu wa ta'ala da ahwaluhu ma khalqillahi subhanahu wa ta'ala. Duka waɗannan abubuwa ne da suka wajaba a bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a ciki. Kuma ɗariƙa da faida ba wani abu ba ne sai haƙƙaƙa bibiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin kulliyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, cikin ma'anonan waɗannan ayoyin da wasunsu. Tun daga kalman shahada, kalman shahada mun sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Bukhari da Muslim ko na Mu'adh ibn Jabal yana gaya masa: innaka taqdumu ala qaumin ahli kitab, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi ibadatu Allah wahda, fa idza arafu Allah, fa idza arafu Allah. Ashe kalman shahada, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi, anan ibadatallahi ko awwala ma tad'uhum ilayhi ibadatullahi. Ibadatullahi anan ana maganan kalman shahada ne, ita aka kira da ibadatullahi, domin abin da zai ganar da mu haka da Allah subhanahu wa ta'ala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza arafu Allah, sai ya ce fa akhbirhum inna Allah ko anna Allah fa allimhum anna Allah farada alaihim khamsa salawatin fi yawmihim wa laylatihim. Kaga ashe ibadatullahi na farko daban da wannan khamsa salawatin fi yawmihim wa laylatihim din. Fa idza ajabu fa akhbirhum anna Allah kataba, fa allimhum anna Allah farada alaihim zakatan min amwalihim, wa fi lafzin tu'khazu min agniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Mahallu shahid anan, allimhum فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله، وأول ما تدعوهم إليه عبادة الله. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza arafu Allah, ashe Tun daga kalmar shahada, maganar da ake maimaitawa, ko da yake bai inganta min haithu sanad ba, amma ya inganta min haithul ma'ana: ta'rifuni qabla an ta'buduni, ko fa'rifuni qabla an ta'buduni. Ashe ma'rifatullahi subhanahu wa ta'ala ita ce farkon wajibi da ta wajaba akan bawa, sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce sanin Allah subhanahu wa ta'ala, shine abin da a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana anan: fa idza arafullaha, idan suka san Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe awwalu wajibin alal insani huwa ma'rifatullah. Malamai sun yi maganganu, kowa gwargwadon mahya'insa, kowa gwargwadon mashrabinsa, a cikin abin da ake nufi da arafullah ko ma'rifatullah. To amma hakika shine a cikin kowane mukami, a cikin kowane ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci, mutane suna tafawut a cikin makamin riskan ma'anan wannan abin. Kalmar shahada tana da makamai guda uku, wato mutane suna tafawut matsayi-matsayi a cikin riskan ma'anonan kalmar shahada. A cikin wannan hadisin na Sayyidina Mu'adh ibn Jabal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai mu kimman ma'anan kalmar shahada ne da ya kira kalmar shahada da ma'rifatullahi subhanahu wata'ala. Sallah kanta, zaka ga hadisin Bukhari da Muslim na Sayyidina Uthman na koyar da sallah, ko zaka ji yana cewa man tawadda'a mithla, dogon hadisi ne, a cikinsa da yana faɗin haka: man tawadda'a mithla wudu'i hadha thumma salla raka'ataini la yuhaddithu ko la yuhaddithu nafsahu fihima, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya alola irin wannan alolan, sannan yayi sallah raka'a biyu, a cikin wannan sallan bai bar wani Allah ya yi huduri a cikin zuciyan shi ba. Walau khatarat li min siwaka iradatun ala khatiri sahwan hakamtu bi riddati. Bai bar wani Allah ya yi huduri a zuciyansa ba, to Allah ya yafe masa dukkan abin da ya gabata daga cikin laifukansa. Wannan makami ne rakai daga cikin makaman sallah, ba wanda zai iya haƙaƙa shi sai wanda ya haƙaƙa wancan fa'iza arafullaha ɗin. Ashe sallah ma makamai ne. Shi yasa ina yawan faɗi, ko ana cewa malaman fiƙihu suna gaya mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sahawa a sallah har ya tashi zai shiga gida. Zulyadaini yace: "A qasurati salatu am nasita ya Rasulullah?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: "A kama qala Zulyadaini," ko "A sadaqa Zulyadaini." Haka hadisi dai da kowa ya sani, shi ma na Bukhari da Muslim. Malamai suka ce wannan sahawu ne fillahi subhanahu wa ta'ala. Sahawu kala kala ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi sahawu daga Allah ba, sai dai yayi sahawu saboda istigraki cikin shuhudin Allah, saboda zaki da daɗin munajati da Allah, har yayi sahawu daga lissafin raka'o'i. Wannan makami ali daga cikin makaman sallah. Zaka ja azumi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaya mana: man lam yada qawla dhuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mutumin da bai bar qauluz zur da aiki da shi ba, Allah baya bukatan ya bar abincinsa da abin shansa. Kaga wannan makami raƙi fiye da ƙaramin makami na a hana baki da farji sha'awansu daga fitowar alfijir zuwa fadawar rana. Amma wannan makamin ma da wani makami a gaba da shi, ko shine makamin Sayyidatuna Maryam. To wannan makamin shine makamul arifi. Lokacin da ta zo da ɗanta Annabi Isa alaihi salam, suka tambaye ta, ta ce: "Inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya." Kaga ta ce ta yi alƙawarin azumi, Mafi yawan malamai sun sai ce ta alƙawarin za ta kama bakinta, ba za ta yi magana ba. Ga magana ta yi, ai wannan magana ne ta yi da su, kuma ta riga ta yi alƙawarin. Saboda haka yanzu da take magana da su, kamar ta karya alƙawarin kenan, inda maganan alƙawarin magana ne kawai. A'a, alƙawarin kame halshe daga faɗin wani Allah, alƙawarin kame halshe daga iltifati zuwa ga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan wani makami ne raƙi daga makaman azumi, wani ma'ana ne raƙi daga ma'anonan azumi wanda muka fahimce shi a cikin ibadan wannan baiwar Allah. Allah ya ƙara mata aminci. Me nake so in ce? Ɗariƙa, faida ba sabon abu ba ne a cikin addinin musulunci. A'a, yana ta'abiri ne akan wannan ƙimmar, wannan ƙololuwar na istigraqi cikin shuhudin Allah subhanahu wa ta'ala, na istigraqi cikin ihsa'in sifofin Allah da sunayensa, bayan istigraqi fi shuhudin zat. Ko da zaka ji hadisin Abu Huraira yana cewa inna lillahi 99 ko 99 isman, ko man ahsaha dakhala aljannata, man ahsaha dakhala aljannata. Me muka fahimci man ahsaha? Wanda ya haddace Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku Al-Quddus, ko wanda ya haƙƙaƙa ma'anonansu, ya sami cikakken istigraqi cikin ma'anonan sunayen da sifofin. Me ake nufi da man ahsaha? Na tabbatar duk mai basira zai fahimci man ahsaha ba yana nufin kawai wanda ya haddace sunaye adadi ne na ɗaya, na biyu, na uku zuwa na ƙarshe ba. Yana nufin riskan ma'anonansu ne, ba kuma riskan ƙwaƙwalwa ba, riskan kayan. Wannan shine addini a wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine addini a wajen sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin shi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine kofan Allah subhanahu wa ta'ala. Wal babu lil maula wa laysa siwahu. Da haka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya sami ganin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama gani ɗaya, ko da kafin nan shi shedan ne, to daga ranan ya kai ƙimman makamin wilaya da ƙimman makamin ma'arifa. Daga kallon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kallon zatinsa na wujud. Shi yasa sahabbai suka ce ba su gama kakkaɓe hannunsu daga bizne Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a makwancinsa ba, sai da suka yi inkarin zukatansu. Saboda akwai wani iksir, akwai wani sanadari a cikin samuwan jikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin al'umma wanda yake kaharubinsu, yake jansu, ba tare da kowane irin riyada ko ba tare da kowane irin ƙoƙari ba. Su da su kimma ne cikin komai, kimma ne cikin riskan ma'anonan wannan abubuwan da muka yi matashiya da su. Su ƙololuwa ne. Amma ɗabi'an kowane abu, idan har sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga komawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ila rafiqil a'la za su ce sun fara inkarin zuciyarsu a ranan, to me kake tunani lokaci na tafiya a hankali a hankali? Dole abu zai ta baya baya, zai ta baya baya har ya kai abin da Allah ya nufe shi da kasancewa. Don haka hakan ya faru zamanin tabi'ai, ya zo koma bayan zamanin sahabbai, zamanin tabi'u tabi'ina ya zo koma baya. To har aka kai lokacin da dai mutane suka shagala da zahirin ɓawon abubuwan da ke cikin addini. In an umarni da sallah, kawai sai a ɗauka a ɗaga hannu, a sauke, a sa a kafaɗa, a yi karatu, A yi ruku'u, a ɗago, a yi sujada, a ɗago haka. Wannan zahirin abubuwan da ake yi da karatun, ba tare da damuwa da ɗanfarewan zuciya cikin shuhudin Allah subhanahu wata'ala, wanda shine ainihin ma'anan sallan. Watan in muka tuna, ai sallah dama ma tsaraba ce ta munajati da Allah, da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je yayi, sai ya zo mana da tsaraban wajen, ko sai ya zo mana da tsaraban wajen. Don haka ma'anan shi, idan ka miƙe kana yi kaman kana wancan ne. To mutane, kamar yadda na ce, saboda raunin zuciya aka yi ta rauni har aka kai lokacin da iyakan abin da ake riska daga ibada shine zahirin ɓawon abin da ake aikata wannan. To a dole a sami wasu mutane su dawo da mutane cikin hayyacinsu, su dawo da mutane cikin hankalinsu. Kai, wannan alolan fa da kuke gani, ba wai kawai wanke hannu, wanke fuska, wanke baki, yana da ma'anona. Wannan sallar da kuke gani, ba wai kawai ɗaga hannu da kama ƙirji da karatun ayoyi da ruku'u da sujada exercise, yana da ma'anona wanda muka kaddamar a hadisin Sayyidina Uthman. Thumma salla raka'ataini la yuhaddithu fihi ma nafsahu, la yuhaddithu fihi ma nafsahu, ay mustagriqan fi shuhudillahi subhanahu wa ta'ala. Sai suka jawo hankalin halitta zuwa ga wannan ma'anonan masu zurfi wanda su manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya rayu a kai, kamar yadda muka faɗi cikin aqwal ɗinsa da af'al ɗinsa da ahwal ɗinsa. Waɗannan mutanen sai aka riƙa kiransu 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa. Abin da ya sa ake ce musu 'yan ɗariƙa, saboda sairi ne da mujahadar da suka yi da abin da suka zaɓa cikin mujahada domin isa zuwa ga riskan wannan ma'anonan. To wannan mukabada da mujahada da suka yi don isa zuwa ga riskan wannan ma'anonan, don isa zuwa ga ihsa'in wannan asma'ullahi din, man asaha da halal jannata, sai a riƙa kiran wannan tafiyan ɗariƙa, domin tafiya ce da take farawa tun daga lokacin da bawa zai farka ya tuna ya kamata fa ya nufi Allah subhanahu wa ta'ala, zuwa yanda zai bi matakai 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 har a isa zuwa ga inda wa anna ila rabbikal muntaha. To sai ana kiran waɗannan abubuwan ɗariƙa. Ina so in gaya mana wannan mustalah ne, wata an ce mustalah kalma kawai da aka samar da shi, amma baya nufin wannan abin sabon abu ne. Duk abin da bayin Allah nan suka fara shi, duk abin da suke yi shine wannan abin da muke bayani a kai, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rayu a kansa, wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka rayu a kansa. Kuma abin da zai ƙara ba da sha'awa shine dukkan abin da suke yi za ka samu ya takaitu ne cikin zikirora da aka gaje su daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watan sun gane mafi takaitar hanya don isa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine hanyar ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da mabambantan nau'o'in ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a farkon karni na huɗu aka sami wani bawan Allah yana so ya bayanin 'yan ɗariƙa, sai ce to zai koma ya bincike ahwal ɗin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka sai ya faro tun daga Sayyidina Abubakar, babban malamin hadisi ne wanda dukkan almajiran ilimin hadisi sun san shi, Alhafiz Abu Nu'aym Al-Asfahani, Shahararren littafin shi Hilyatul Auliya ya faro tun daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana bibiyan wannan ma'anonin. A yi haƙuri, maganar da nake yi wasu za ta yi musu wahalan fahimta, amma ɗabi'ar maganar ne haka, wasu kuma za su fahimci fiye da abin da nake faɗi. To ɗabi'ar maganar ne haka ta gada. Sai yana bibiyan wannan ma'anonin, duk inda ya same su sai ce ga ɗan ɗariƙa. Saboda aka yi faro tun daga Sayyidina Abubakar, in ya bi tarihin Sayyidina Abubakar sai ya tattara cikin wata ma'ana wanda ma'anan tana nuni zuwa ga wannan abin da muka yi muƙaddima da shi. Sai ce to dama ashe Sayyidina Abubakar ɗan ɗariƙa ne. Mata ya amfani da kalmar sufi, amma shi mustalah ba wani abu ba ne. Da mustalah ɗin sufi da mustalah ɗin ɗan ɗariƙa ba su da bambanci da yawa. Ban son shiga cikin tafasil ɗin bambance-bambance. Muƙaddara kusan duk abu ɗaya ne, kusan duk abu ɗaya ne. Haka ya bi sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayansu har zuwa zamaninsa. Haka wanda suka biyo bayan shi shi ma suka ci gaba da fahimtar addini, ba ɓawansa kawai ba, har da ƙwayansa. Addini bai taƙaitu a ɓawo ba, ya haɗa ɓawo da ƙwayan addini ɗin. To amma saboda rauni, mun faɗi cewan sahabbai, za mu ga irin Sayyidina Umar wanda ya fito ne da niyyan ya je ya shahadantar da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana kafiri lokacin, amma ya koma gida, ya bai bar wajen ba sai shine bodyguard ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu ga irin su Sayyidina Abubakar, za mu ga irin su Sayyidina Aliyu cikin istigrakin su cikin shuhud, ko wanda ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same shi yana bacci, bacci fa bai yi qiyamul laili ba. Yace yaya ba za ka tashi kai sallah ba? Yace to ai ran a hannun Allah take kawai, yanda ya so yake juyawa, in ya so ya tashe ni in sallah, in ya so ya bar ni in bacci. Wannan magana ce ta kimma, ba kuma maganan yan ibahiyya ba ne, ba maganan yan jabariya ba ne, masu mahilatul abdi wal aqdaru jariyatun alaihi fi kulli halin, ayyuhar ra'i alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Magana ce ta kimman masanan Allah subhanahu wa ta'ala a makaminsa. Don haka su daga ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su kai inda ake nema. Amma wanda ba su ba, da zamani ya nisa, kana ganin sallah nawa za ka yi ka haƙƙaƙa irin wancan sallar la yuhaddisu fihi ma nafsahu? Sallah nawa za ka yi? Daɗewa yaya za ka yi kanka iso nan wajen? Za a daɗe ana sallah ba a kai wannan makamin ba, ko haka ne? To saboda haka sai isa zuwa ga wannan mukamin yayi wahala, yayi wahala saboda nisan zamani da raunin zukata da dattin da ya cika su. Kuma duk in ka ji an ce ɗariƙa, to manufanta haƙƙaƙa wannan ma'anan. Har zuwa ƙarni na 12, Maulana Abul Abbas, watan kafin ƙarni na 12 nan, duka bayan Allah al'umman musulmi za a iya cewa gaba ɗaya, in kana so ka ce malaman musulunci, idan ka tara duka malaman musulunci, to da yatsun ƙafa da hannu sai ka yi da gaske, sai ka yi da gaske za ka iya cika yatsun ƙafa da hannu da waɗanda ba su yadda da wannan abin da nake faɗi ba a matsayin shine ma'anan addini. Sai ka yi da gaske a cikin malaman musulunci za ka sami cikin yatsun ƙafa da na hannu waɗanda ba su yadda da wannan ma'anan ba.
Shi yasa zaka ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi da kansa yana da littafi da yake jinjina da sufaye da fuqara, yake ganin cewa su ne ƙololuwa a makamin wilaya bayan annabci, saboda ya ce su nau'i ne daga cikin nau'o'in siddiƙai. Almajirinsa kam Ibn Qayyim al-Jawziya littafi yake da shi musamman musamman a cikin wannan abin da nake magana, shine tafiyan da ke ga kan bawa daga iyaka na abudu zuwa iyaka nasta'in. Domin iyaka na abudu wata muƙami ce, iyaka nasta'inu wata muƙami ce, a tsakaninsu akwai tafiya mare watan iyaka, sai ka sami dacewa da gwani wanda ya iya riƙe hannu, ya iya jagoranci, zai iya tsallakawa da kai daga wannan mukamin zuwa wancan mukamin. Shine littafin shi Madarijus Salikin, wanda ya yi sharhin littafin Manazilus Sa'irin na al-Imamul Harawi al-Ansari. Ba ya buƙatar mu tsaya muna lissafa mazaje wanda suka tabbatar da wannan ma'anan da muka faɗi. Kamar yadda na ce, sai dai a nemi ƙirga wanda idrakin su bai kai su gane wannan ba, wanda su ma ba za ka iya cika yatsu da su ba, watan za ka wahala. Ko da kuwa a zahiri sun yi inkarin zahiri, domin ɗariƙan nan, ‘yan uwa, ba ƙungiya ce da ake registration a karɓi ID card a sa sunan mutum a cikinta ba. Ayyuka ne, bibiya ne, riƙo da hannu ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka mujarradin intisabi da baki baya tabbatar da kasancewanka cikinta, har sai ayyukanka da maganganunka da ahwal ɗinka sun haƙaƙu. Shi yasa zaka ji Shehu radiyallahu anhu yana cewa abin da kuka faɗi na cewa almajiri na wi'a'un mumtali'un min asraril hadarat, yace haka yake, amma wane ne almajirin nawa? Don haka idan na ce kada ka zo ka fara ce mun a'a ga wane al'allama wane wane ya yi inkari ga ɗan ɗariƙa, zai mu ce a'a kawai yana faɗa ne da wasu mutane darawish na zamaninsa wanda suke riƙe sunan ɗariƙa amma ayyukansu ba ɗariƙan ba ne. Mafi yawan wanda suka faɗa, in ka kalli Abdurrahman ibn al-Jauzi, yana da littafi Talbis Iblis. A zahirin littafin yana magana, yana faɗa ne da 'yan ɗariƙan lokacin na zamaninsa, amma a haƙiƙa in ka ɗauki littafin ka kalle shi idon basira, za ka ga littafi ne mai zurfi a cikin ilimin ɗariƙa, watan a cikin ilimin tazkiyatun nafsi, a cikin ilimin tahliya, a cikin ilimin tahliya, a cikin ilimin istigraqi cikin shuhudin Allah subhanahu wataala da ɗauke himma daga wani Allah subhanahu wataala. Ana nan, ana nan, kamar yadda na faɗi, a ƙarni na 12 Allah subhanahu wataala ya kawo al-Qutbul Maktum wal Barzakhul Muhammadi wal Ma'lum, Maulana Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad At-Tijani. Shehu Tijani radiyallahu anhu waliyi ne, wannan kuma mustalah ne, ba kowa zai gane ba. Waliyi ne ala qadamin muhammadiyyin, waliyi ne ala qadamin muhammadiyyin. Waliyai suna da ƙadaman da suke kai. Za ka ji an ce wannan waliyi ne ala qadamin Isawi, wannan waliyi ne ala qadamin Musawi, wannan waliyi ne ala qadamin Ibrahimi. Haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu shi warithul haqiqatil muhammadiyya ne. Saboda haka abin da ya ɗauko yana da nauyi ƙwarai da gaske.
Yana da nauyi ƙwarai. Gado irin wannan, Allah subhanahu wa ta'ala da hikimansa, gashi kuma ɗariƙarsa ita ce khatimatu turuq. In an ce khatima a nan, ba ana nufin ɗariƙa ta ƙarshe ba wanda ba wata ɗariƙa bayanta, ana nufin ƙololuwar ɗariƙu. To amma cikin hikimarsa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sanya wannan gadon zai cika a hannun Maulana Sheikhul Islami wa Sa'adatul Anami radiyallahu anhu. Ma'ana wannan gadon na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan cikan abin da ake nema na tunkuɗa bayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, zuwa ga sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi ibadatullahi wahdahu la sharika lahu fa idza arafu Allah. Ba zai cika ba sai a hannun Shehu radiyallahu anhu. Abinda ake nufi da ba zai cika ba sai a hannun Shehu, wannan ma'ana ne wanda duk a zahiri duk wanda ya sani silsilar Shehu radiyallahu anhu wanda ya fi amfani da ita a ɗariƙa ya san cewa ita ce silsilan Sheikh Sukairij Al-Ayyashi. Shehu yana da silsila da yawa da yawa, amma wanda ya fi amfani da ita, ya fi bayar da ijaza da ita, ya fi talƙininta, ita ce silsilansa ta Shehu Sukairij Al-Ayyashi zuwa Sheikh Abdalawi, zuwa Sheikh Aliyu Tamasini, zuwa ga Shehu Tijani Al-Qutbul Maktum wal Barzakhul Muhammadi ma'lum. Shi wannan Sheikh Ahmad Sukairij Al-Ayyashi shi ne yake gaya wa Shehu wannan abin da muka faɗi. Saboda haka ba ƙirƙira ba ne, ba takallufi ba ne. Yana gaya masa wa inni ara Sheikh Tijani khataman wa anta alladhi qad sirta lil khatam al fassa. Yace ina ganin Shehu Tijani zobe ne, kai kuma kai ne adon saman zoben, shi ƙarfen zoben ne, adon zoben kuma dutsen da ke kwalliyan saman zoben to kai ne. Ma'ana da kai ne wannan ma'anan yake cika, abin da ake neman nan ake samunsa. Don haka zan takaita da wannan kalmar guda ɗaya. Idan aka ce ɗariƙa, idan aka ce faida, baya nufin komai banda bibiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cikin komai da komai. Mafi yawan mutane sun takaita bibiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin zahiri. Mafi yawa sun takaita bibiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cikin ayyuka. Ba su gane cewa bibiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dole ya zama cikin aqwalu da af'alu da ahwal ba. Haƙƙaƙa bibiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin aqwalu da af'alu da ahwal shine ɗariƙa kuma shine faida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakumullah. Akramakumullah, ai ni zan tashi dama. Ai haƙuri dan Allah. Duk da na ga akwai tambayoyi, amma insha Allah malamin da zai jawabi zai amsa tambayoyi. Maulana, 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 a yafe mana, a yafe mana, a yafe mana. Akramakumullah, akramakumullah, jazakallah khairan. Dole dole jawabi na ya zama cikin rumuz a haka. Ai haƙuri, ai haƙuri.
Allah ya saka Maulana da alkhairi. Wani inda shi yake cewa cikin diwani wa in kunta hadha wuda Muhammadin aqulu na'am uridi lilayli safai wa ma fihi dhikru shaykhi aw dhikri غيره من قول abdi ayyu dawai.
Lillahi wahdahu.
A Wannan muhadara cikin ƙasa da awa ɗaya, amma ta warware karatu mai tarin yawa. Abin da nake faɗa a zuciya na lokacin da ake gabatar da wannan muhadara shine samuwar shi a cikinmu, ina nufin 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan faiza, ba ƙaramin ni'ima ba ne. Abin da nake son faɗa ba zai iya warwaruwa ba, amma dai wataƙila wanda ya san me nake nufi ya sani. Za ka tara mu da yawa masu magana ko na sama da mu ko na daidai da mu da sauransu, ka ce me ɗariƙa, me faiza, maimakon mu jawo wanda bai san me ɗariƙa me faida ɗin bai fahimci ɗariƙan da faizan, wataƙila sai dai mu ƙara kore shi, musamman wanda yake waje ko musamman wanda ya samu wani karatu na daban a wanda yake akasin menene ɗariƙa ɗin, menene faida ɗin. Da wahala muke iya, muna shan wahala wajen iya gamsar da mai sauraro cikin ya fahimci wannan manhajin da muke kai. Amma a irin wannan uslubin da irin wannan madadin da irin wannan saukin, ba na jin akwai wanda zai zo zai saurari wannan muhadaran kuma ya tashi da kyamar ɗariƙa. Yin ɗariƙa daban, fahimtar ɗariƙa daban. Haka ne? Ba dole ba ne don mutum ya fahimci ɗariƙa hanya ce da zai kuma ya zama dole kuma ya zama sai ya yi ɗariƙa. Yin ɗariƙa ganin dama ne kamar yadda ake yawan faɗi. To amma dai Allah ya saka da alkhairi, kuma ina roƙon Maulana a yawaita waɗannan muhadarorin don Allah. Ko da yake kaina ya kamata in gaya ma mu da muke tsara programs ƙarƙashinsa nake faɗi, insha Allah za mu yawaita programs da yawa akan wannan domin zai fitar da mu daga cikin duhu mai tarin yawa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. A yanayin yadda kuke magana ya nuna jikin babu daɗi ƙwarai, ni na fahimta sosai. Allah zai saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. A waɗanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma za mu so ƙarƙashin wannan jam'iyya a doktor a ci gaba da ba sai shekara-shekara ba, sai goron sallah ba, ya zama goron sati-sati ko goron wata-wata, a riƙa shirya muhadarori a wurare daban-daban, ba kuma a wadatu da iya Abuja ko Abuja da kewaye ba, har sauran garuruwan da suke ba Abuja ba, gefe-gefen Abuja da nesa da Abuja. Daga nan dai abin ya faɗaɗa, tun da dama mun sani a asalin ita wannan jam'iyyar ta Ansaruddin ƙungiya ce da Maulana Shekul Islam Sadatul Anam ya assasa ta wa aslan wa mutanen, ina zaton Europe. Haka ne, Shehu ya assasa ita wannan ainihin Ansaruddini a wasu ƙasashen Turawa ne ko Masar da dai haka dai. To kaga kenan ya kamata a ce wannan aikin ya ci gaba da faɗaɗuwa don zai taimaka ƙwarai, zai yi amfani. Allah ya saka da alkhairi. Zan mika abin magana zuwa ga mai gabatarwa domin ya ɗora zuwa ga program. Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka da alkhairi. Mune wa Prof godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. A ka'idar lokacin da muka yi expecting dama za a tsaye da lectures in Allah da ƙarfe 1, amma gashi Prof ya dunkule dukkanin abubuwan da ake so a ji a ɗan takaitaccen lokaci. Allah ya saka da alkhairi.